أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، وعلى آله حق قدره العظيم. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu ce alhamdulillah, ƙara cewa alhamdulillah, ƙara cewa alhamdulillah. Mun gode Allah ƙwarai da gaske da ya zaɓe mu, ya yi musulmi, ya sa mu cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato a musulunci an zaɓa mana idin mako-mako, shine Juma'a. An zaɓa mana idi na shekara-shekara kaman guda uku haka za a ce. Akwai ƙaramar sallah, akwai babban sallah, sannan kuma idin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda murnar samuwarsa, tare da ba idi ne da aka saba yi lokacin yana nan ba, saboda shi da ya zo koyar da idin maulidi ba shekara-shekara ya koyar ba, duk mako ya koyar. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi Alhamis da Litinin. An tambaye shi kuma me yasa, ya ce za ranar Alhamis ranar ake karɓan ibadun mako-mako, ranar Litinin kuma ranar aka haife ni. Sannan wannan yana koya mana muhasaba, wato mu riƙa wa kanmu hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, cewa ana ko da yaushe Allah zai neme mu da safe mu zo mu yi sallah asuba kan rana ta fito, bayan nan da awa 8 zai sake neman mu mu zo mu yi azahar, bayan nan da awa 2 za a neme mu yi la'asar, bayan la'asar da awa 2 mu yi magariba, bayan magariba da awa 1 da rabi ko awa 2 mu yi shayi, daga nan kuma sai wayewan gari. To in Allah ya sa muka kwana 7 muna sallan nan ba fashi, muka gode wa Allah cewa ba mu kaɗai Allah ya sa ya umurce mu da sallah ba, amma mu kaɗai ba ikon yi. To mu da muka samu ikon nan akwai buƙatar mu fito ran Juma'a, ba za mu yi azahar a masallacin da aka saba yi ba. A'a, wannan azahar ɗin ta musamman ce. Daga yau ma sunanta ba azahar ba, sunanta Juma'a. Saboda muna ganin waɗansu da suna ta walkajami a gari lokacin da ake sallah ba je suka yi ba, mu Allah ya ba mu ikon yi. To in ba mu gode ba, mu ma za mu faɗa cikin su ma mu daina sallar. Da haka sai aka ce mu zo mu yi murnan cewa mun yi mako muna yi wa Allah da'a, biyayya na yin sallah biyar. Azahar ɗin mu ta tashi daga azahar ta zama Juma'a, maimakon raka'a huɗu sai a rage ta zama raka'a biyu. Kafin raka'a biyun a yi huɗuba guda biyu, huɗuba guda biyun nan Waɗansu malamai suna musu kallon ma kamar raka'a biyun ɗin azahar ne aka mai da su huɗu ba. Shi yasa aka hana magana ana huɗu ba, aka hana ka gama mai maganan ka ce masa kai ma ka yi laifi, ka rasa taka juma'ar. Ba ta shi ake shi mai maganan ba. Kai da ka masa baki ka ce masa ya shiru ma, ka rasa taka juma'ar. Saboda me? Saboda ba a magana. Sannan sai zama koya mana wannan. To, da yake a cikin rukunan musulunci tauhidi shi yafi ƙarfi, shine kalmar shahada, kuma da itikadi a zuci da kuma aiki da gabobi. Kalmar shahadan nan, saboda tsadanta a musulunci, sai da aka shekara 12 da wata 4 babu wajibi a musulunci sai guda ɗaya, shine kalmar shahada. Sauran rukunan musulunci duk an ba su shekara 11 da wata 8. An ba shekara 10 kai da wata 8, shekara 10 da wata 8. Amma kalmar shahada ita kaɗai ta tafi da wajen shekara 12 da wata 4 saboda muhimmancinta. To sai ya zama kamar ita ce uwar kuɗi, ita ce jari, ita ce ma'auni, da ita ake tsira, da ita ake farawa, da ita ake rufewa. Shine zikirin Allah. To a haka sallah ita ke bi mata a muhimmanci. Sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farko abin da za yi wa bawa hisabi al-qiyama sallah ne. In ta yi kyau, to ragowar ma zai yi sauƙi. In ba ta yi kyau ba, za ma a duba sauran aikin ba. In dai sallah ba ta kyau ba, wuta za a kai mutum. Ko da sauran sun kyau, ba ma za a duba ba. Allah bai buƙatar komin kyansu. Kamar yadda ka san da za ka samu wani kuma yana ta sallah, bai taɓa zikirin ba, bai taɓa kalmar shahada ba, Allah ba zai karɓi sallarsa ba dama. Obviously ba ma gayyace shi ba. To haka suke a hierarchy. Tauhidi ne a farko, sai sallah, sai zakka, sai azumi, sannan sai hajji ya zuwa ƙarshe. To wannan yasa farkon musulunci ba wai ba a sallah ba ne, ana yi, amma na farilla bai sauko ba. Alqur'ani yana gaya mana ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farkon musulunci, ya al muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wannan umarni da aka yi wa shugaban halitta alaihi salatu wassalam na tsaye da sallah, na sallan dare, qumil laila, kaga ba ma ba yini kenan. Duk da a ciki ya ce inna laka fin nahari safhan tawilan. Ana gane wannan? Ka tashi kai qiyamul layl ya Rasulullah. In ya ce qumil layla, da bai ce illa qalilan ba, to ba za a yi bacci ko na minti 1 ba da daddare, sai dai a kwana sallah. Amma sai ce illa qalilan, sai dai a dan rage daren kaɗan da za a yi bacci. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una bil ashari hum yastaghfirun. To nisfahu ko rabin dare, awun qusminu qalilan, ko kuma a rago daga cikin rabin a ƙara, kaga sulusi guda biyu kenan. Aw zid alai, ko kuma a ƙara akan wancan rabi, ayi sulusi ɗaya. Amma a cikin sallan, warattilil qur'ana tartila, ayi tilawan qur'ani ana tsawaitawa, ana biyawa da kyau. To a duk qur'ani ba a taɓa surar da ta faɗi umarni a farkon sura, ayar farkon sura na ɗaya da na biyu da na uku suka faɗi umarni, ayar ƙarshen suran ta faɗi an bi umarni ba, sai wannan sura. Duka ƙur'ani duka ta fara da ƙumin laila, ana ji, tashi kai ƙiyamun laila ya Rasulullah, illa qalilan, sai wani yanki kaɗan na dare da zaka samu kai bacci, farkon dare ke. Nisau, ko ka raba daren biyu, kai ƙiyamun laili rabi, kai baccin rabi. Ma'ana ka fara bacci farkon dare kenan rabi, ka tashi tsakiya ka ƙarasa. Aw qus minhu qalilan, ko kuma kai ka wato ka rago kaɗan daga cikin ɗaya rabin, ka ƙara da wannan, ya zama sulusi biyu kenan. Aw zid alai, ko kuma ka ƙara a daren da za ka yi baccin, ya zama sulusi ɗaya. Amma a cikin warattilil qur'an tartila. Ana jin wannan? Da ya ci gaba da sura, inna nashiyatal layli ya ashadu wa wa aqum qilan, Da ya je ƙarshen surar sai ka ji ya ce inna rabbaka ya'lam annaka taqum. Da zo aka ba da umarni a farkon sura ba. Ka ji na har Allah ya ce lalle Allah ya san ka bi umarni. Annaka taqumu adna min sulusayil layli, ana ji kaga auzid alaihi kenan, sulusayil layli wa nisfi, ana ji kaga nisfahu aw qisminu qalilan kenan, wa sulusihi, ana ji ko aw qisminu qalilan wa sulusihi kenan, wa ta'ifatun min allazina ma'aka, ba ma kai kadai ba, da yawa daga cikin wasu jama'an mu'mini suna bin ka sallar nan na dare. To wannan duk kafin Isra'i da Miraji ne, kafin a karɓo sallah biyar ne. Ana jin wannan? Wallahi yuqaddiru al-laila wan nahara alima an lan tusu fataba alaikum. Allah shi ya kaddara lokutan dare da na rana, ya san ba za ku iya ku ta wannan ibada har abada ta zama shine ibadar musulmi kullun qiyamul laili har abada a matsayin muna al'umma. Allah ya ce na san ba za ku iya ba, alima an lan tusuhu, da haka fataba alaikum, sai ya yafe muku wannan. Faqra'u ma tayassara min alquran. Shi annabi ba ɗauke masa ba har ya bar duniya. Wa min al-layli fatahajjab bi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan, yana yi. Amma Musa ya zama sunna akan mu ba farilla kama akan shi ba alayhi salatu wassalam. To sai ya zama da aka Isra'i da Miraji saura wata 8 a yi hijira, ya zama shine rukuni na biyu a musulunci. Ana ji yan uwa, da aka yi hijira Rabiul Awwal aka iso Madina ko? An iso Madina Rabiul Awwal, Rabiul Awwal sai Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan. A wannan shekarar ba shekara aka faranta azumi ba, ba shekara ta farko ba. Ramadanin farko da aka yi a Madina ba azumi Ramadan, don azumi bai zama wajibi ba, kowa ya ci abincinsa. Har lokacin azumi ba wajibi ba ne, ba kuma yi karamar sallah ba don ba ta. Ga kuma musulmin, ga shugaban halitta, ga annabi Muhammad, ga Ramadan ana ta ci abinci saboda ba farlanta ba. Yadda ake ci a Makka, a Madina ma haka aka ci a wannan shekarar farko. Ana ji yan uwa, dan ba farlanta ba. Watan karamar sallah, babban sallah ta zo, duk ba wajabta su ba, har babban sallah ba a yi ba dan ba wajabta ba. Shikenan shekara ta biyu ta hijira, ana ji da kyau, shekara biyu ta hijira ta zo, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jawzani, Rajab, Sha'ban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Allah ya faranta muku azumin Ramadan. Tara sahabbai a masallaci ya gaya musu cewa Allah ya faranta muku azumi a watan mai zuwa na Ramadana, gashi nan ya watan ya dun faro ko watan alheri, watan albarka. Ayar cikin Bakara ta sauka, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Da haka shekarar farko ta hijira azumin Ashura akai, ba yi na Ramadana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahuda na azumi, ya tambaye su wannan azumin, suka ce suna yi ne saboda godewa Allah ya tsirtar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. Sai ya ce ai nanu a haqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancanta da Annabi Musa. Da haka sai ya azumci Ramadan, aka azumci Ashura, ya ce in baɗi ya zo ma a haɗa da Tasu'a saboda a saba su Yahudawan ya zama an yi ranar 9 an kuma yi ranar 10. To da Ramadana ya zo, dan da sahabbai sun ɗauka azumin Ashura farilla ne. Tunda aka ba da umarni, ai a wajen malaman usulul fiqh al'amru lil wujub, sai fa in akwai wata ƙarina daga cikin ƙara'in da ta nuna, ko akwai wasu ƙara'in da suka nuna cewa umarnin nan ba na wajibi ba ne, na sunna ne. Shikenan da Ramadan ya zo aka wajabta azumin Ramadana shekara ta biyu tare da zakka. Ana ji, da azumi da zakka shekara guda aka wajabta su, shekara ta biyu ta hijira. A shekarar aka bi zakka, kaga rukunin musulunci ya zama nawa?
Ya zama huɗu kenan. Ga tauhidi a Makka, sallah a Makka kafin hijira da wata 8, yanzu kuma ga mun samu azumi da zakka a shekara ta biyu ta hijira ko? Saura na ƙarshe shine aikin hajji. A malamai sun yi saɓanin wajabta aikin hajji a wace shekara. Yawanci malamai, musamman Imamu Shafi'i da ɗaliban makarantansa, a shekara ta shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Hudaybiya, a shekarar ne aka wajabta azumin, wato a sorry, aka wajabta hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar da ya ɗau umran nan aka je Hudaybiya, ba samu isa ba, aka rubuta yarjejeniya da kafiran Makka cewa ba za a shiga Makka bana ba sai baɗi. To shekara ce. Da haka daga nan rukunan musulunci suka cika, amma ba a samu hajji a shekarar ba. Shekara da ta dawo ta bakwai aka zo aka shiga umratul qada a watan Zulqa'ida da aka zo bana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka ya kwana 3, yayi umra kamar yadda aka yi alƙawari a Hudaybiya, har ma ya ɗaura aure da Sayyida Maimuna, ita ce ƙarshen matan da Annabi ya aura a duniya sallallahu alaihi wasallam. Har yana ce musu, ba mutanen Makka, ku ba ku iya karamci ba ne, yanzu na auri 'yar garin ku, ba za ku ƙara mun kwanaki in shirya muku walima a zo a ci abinci tunda na aure? Suka ce su ba su yadda, su a fita bar musu garin su, wa a fita bar musu garin su, tunda an yi alƙawarin kwana 3 ba su yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, ni kuwa na fi kowa cika alƙawari, alhamdulillah. Fa iza yana Ahmad Shauki yana cewa sa wa iza akasta au a daital menene yana cewa fa kullu ahadika zimmatun wa wafa'u. Ya Rasulullah, in dai ka ba da alƙawari ko ka ɗau alƙawari, to kowane alƙawarin ka cika alƙawari ne, ba a samun sabanin haka. Da aka ce kowa ya daura kayansa a fita bar gari, haka aka bar musu garin. Ashe ba za a kai baɗi ma garin yana hannunsu. Ashe sauran watanni Allah zai ƙwace garin, wata 10 bayan wannan abun, ko 9 ma zan ce, tunda wata Ramadana mai zuwa za a zo a yi Fathu Makka insha Allah. Nan kuma ana Zulqa'ada ko? Kaga Shawwal, Zulqa'ada, kaga wata 10 kenan da yan kwani. Hakan aka yi. Allah ya bashi ya zo ya ci garin, ya naɗa gwamna a garin a ran nan, shine Attabu dan Usaidu. Kuma abin mamaki, gwamnan nan fa ranan ya musulunta. Ran ne musulunta, ran nan Annabi ya shi gwamna, kuma yana yaro dan shekara 18. Da Allah, wani shekara kuke jefa ƙuri'a a ƙasar nan? 18 ko? To a wajen manzo Allah shine shekarar zama gwamna. Shekarar jefa ƙuri'a a wurin ku, a koyarwar ma'aiki, shekaran da ya kamata ka zama gwamna kenan. Don Allah, da namu da nasu, wanne fi kwato ‘yancin yara? Kuma amsa mana. Da wanda ya ce ba a jefa ƙuri'a sai an kai 18, da annabin da ya naɗa gwamna ɗan shekara 18, wa ya fi kwato ‘yancin yara cewa a ba yara ‘yanci? Jama'a, duba karatun nan da kyau. Bai kamata ana yaudaran ku da hankalin ku kuna ƴaƴan musulmi ba. Annabi fa shekara 1400 da suka wuce ne yaro ɗan shekara 18 ya kamata ya zama gwamna, ba wai yanzu da ƙarni na 21 ake cewa ba yara haƙƙi ba. Tun yaushe annabi ya ba su? Shekara 1400 da suka wuce. Ana maganan not too young to run. Ina jin not too young to run ɗin ma ba yaro ɗan shekara 18 a ciki, ko akwai? Akwai? Ban san yadda ka'ida take ba. Ko kansila ɗan shekara 18 za su yadda ya kuwa? Minimum age na zama kansila. To shekaran zama gwamna kenan a fadar manzo Allah. Kuma abin mamaki, rannan ya musulunta fa. Kuma in ka ji tarihin musulunci za ka yi mamaki. Sun tsaya fa suna gulman manzo Allah ne ba, da shi da abokansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsaya shi da abokansa, ran da annabi ya ce maka sai na ce kai, laqad akrama Allahu Usaidan. Kai Allah, wai Allah ya girmama babansa Usaidu. Babansa ya mutu kafiri ba. Wai Allah ya girmama babansa, ba zai ga bakin ciki ba, ba zai ga bakin ciki ba. A ce yau Muhammadu ya zo ya ci garin nan. Allah ya girmama babansa da ya ɗauke ransa, ba zai ga wannan takaici ba. Shi ba wanda zai zama gwamna yau din ne yake faɗin haka. Lokacin yana kafiri, an jima kaɗan zai musulunta ya zama gwamna kuma. Sai abokin maganarsa na gefe ya ce, ai ni ba wannan fi damuna ba. A ce Muhammadu ya ci garin nan da yaƙi, Ya rasa wanda zai ɗaura mana kan Ka'aba. Ama wajada Muhammadun gaira hazal gurabi mu'azzinan, a'udhu billahi. Yana zagin Bilal dan Rabahi. Sai Bilal zai ɗaura mana akan Ka'aba ya kiran sallah. Sai na uku ya ce, a ni fa ba zan magana ba. Wallahi na sai ina magana duwatsun nan ma suna ya bashi labari. Kuma shi ma lokacin bai fi musulunta gaba ɗaya ba. Ba su gama magana sai ga manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam, wato ya biyo hanya daidai inda suke tsaye. Yana zuwa bai ce musu komai sai diba ne ce kai kai kake to Allah ya girma babanka. Wai ya ɗauran su saboda kafin in zo in ci garin nan da yaki. Kai kuma kai kake cewa wai da na ci garin ma in rasa wanda zan ɗaura akan Ka'aba ya kira sallah sai Bilal. Kai kuma kai ne kake in kai magana duwatsu su gaya min. Ai shi wannan dan gidan Usaidin sai ya ce ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace wallahi da ɗayan mu ya bar nan wurin sai in ce shi ya je ya gaya ma. Amma daga ni sai ga mu nan mu uku muke magana nan, ba wanda ya tafi daga nan sai ga kaka. Wallahi ba dan kana magana da Allah ba za ka sani. Na shaida Allah ne kuma kai manzon sa. Shi ma ɗayan ya musulunta, shi ma wannan ya musulunta. Ran nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya naɗa shi gwamnan garin kuma ya rubuta masa albashi a matsayinsa na gwamna. Kuma a shekaran fa shine Amirul Hajji. Shi gwamna mai girma gwamna. Eh. To kaga na magana not too young to run, not too young to run. Still ka sauko baka iso mustawan da Annabi ya ɗauko yara ba. Ya naɗa kwamandan yaƙi da ya jagoranci manyan sahabbai, ciki akwai ɗan shekara 60, shi kuma wannan kwamandan shekararsa 20. Kaga akwai kakansa a cikinsu. To kage Annabi yancin yara. Jama'a mu koma makaranta mana don mu san mu su waye. A daina rena mana hankali. Ana ganewa ƴan uwa? Ya naɗa wannan matashi alayhi salatu wassalam, ya dawo Madina a shekarar shi matashin da mai suna Attabu dan Usaidu shine Amirul Hajji. Da Allah ya kai mu baɗi shekara ta 9, sai ya naɗo Abubakar radiyallahu anhu ya zama Amirul Hajji, amma ya turo Sayyidina Ali ya zo ya karanta alƙawura, saboda su mutanen Makka sun saba Larabawa in wani ya ba da alƙawari to sai dai danginsa ko shi kansa ko danginsa ne zai zo in ma za a warware ko wani abu. To sai turo Sayyidina Ali ya zo da suratul Tauba ya karanta bara'atu minallahi wa rasulihi allazina ahadtu minal mushriki. Dan Sayyidina Abubakar asubahi ta yi yana shirin za su yi sallah asuba, sai ya ji kukan raƙumin manzon Allah. Sai ya ce jama'a ku dakata, watakila Allah yana son mu, watakila annabi ya sanja shawara, ya yadda yau da kansa ya zo ya mana aikin hajji, ku dakata, watakila shi zai ja mu sallah asuba. Raƙumi na zuwa, raƙumin manzon Allah ne, amma Ali ibn Abi Talib ne radiyallahu anhu. Sai ce ajita amiran aw ma'amuran, an na ɗauka a kanmu ne ko kuma an baka wani umarni? Ta bal ma'amuran, umarni aka bani ga alƙawura ne zan zo in karanta a mausim na hajji. Kaga sai na baka na kan matsayin sa na amirul hajji. Sayyidina Ali kuma ya tashi ya karanta alƙawuran nan, bayan ya biya suratul Tauba ya sanar cewa Allah ya hujja ba'da hazal ba'da amikum ba'da hazal ami mushrikun wa Allah ya tufanna bil baiti uryanun. Daga bana ba a yadda arne mushriki ya ƙara zuwa aikin hajji ba. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu masjidal haram ba'da ami, ba a yadda kuma wani tsirara ya ƙara dawafi. Ka san za su yi dawafi wancan lokacin sai sun tuɓe kayan su, wai kayan da suka yi sabon Allah a ciki ba su yi dawafi a ciki ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ya ga jama'a a wannan yanayi, sai sa turo Abubakar ya zo ya amirul hajji a maimakon shi, kuma a sanar daga bana kar a ƙara baɗi, kuma sai ya zo da kansa ya zo aikin hajjin ban kwana ranan 9 ga watan 10, a ranan 9, sorry, ga watan 12 Zulhijja kenan, ranan Arfa, ranan Juma'a, rana irin ta yau.
Ya tsaya a filin Arfa alaihi salatu wassalam, yana kan raƙumansa Kasuwa. Ya yi wa jama'a huɗuba doguwa, a ciki yana gaya musu, a nan Suratul Tauba, a Suratul Ma'ida ta sauka. Idan ka ji a Ma'ida Allah na ce al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, al-yawma, al-yawma. To ba wata rana bace, rana ce ranan 9 ne ga watan 12, hijira tana da shekara 10, ranan Juma'a, ran da Annabi hajjin bankwana sallallahu alaihi wa sallam. Yau shekara dubu kenan da 400 da wato zai kama da 80 kenan da bakwai, maimakon yanzu muna da 77, saboda bayan hijira ne da shekara 10. Ana ji yan uwa? To sai to ya zama a lokacin hukunce-hukunce sun kare, komai ya cika na hukunci. Da yawa waɗansu sukan yi mamaki, akan yi musu hujja da wannan saboda an ga ba su yi karatu ba, ko ba su zauna da malamai ba, ko ba su san addini ba, a ce musu to ai tunda an ce addini ya cika nan, ina aka samu ɗariƙun waliyai? Ina 'yan Tijjaniya suka samu ɗariƙar Tijjaniya? Ina 'yan Ƙadiriya suka samu ɗariƙar Ƙadiriya? Ina 'yan Shazaliya suka samu nasu? Ina 'yan waye waye suka samu? A'a, sun samu a inda aka samu ƙira'an Nafi'ul Madani riwayan Warshi. Rana an saukar da wannan? Akwai maganan ƙira'an Nafi'ul Madani riwayan Warshi a ran da Qur'ani ya sauka? A sun samu a inda aka samu ƙira'an Asim al-Kufi riwayan Hafs. Ba wajen ba malamai ba ne waɗannan? Ko annabawa ne da Asim da Nafi'ul Madani? Malamai ne ko ba su wuce ran ɗin malamai ba, don ba sahabi ciki. Ba wanda ya ga manzon Allah. Ana ji? Ina aka samu inda Abdullahi ibn Kasir al-Makki ya samu qira'a, inda Abu Amr ibn al-Ala, inda Abdullahi ibn Amir, inda Kisa'i, inda Hamza ibn Habib az-Zayyat, inda Abu Ja'far Yazid al-Qaqa, inda Khalaf al-Ashir ya samu. Ana ji ko? Yaqub al-Hadrami ya samu, Ibn Ishaq al-Hadrami. Ana ji ko? Nan inda suka samu, a nan Bukhari ya samu Jami'u Sahih nasa, a ran nan akwai Sahih Bukhari ran da ayar ta sauka. A cikin masu jan wannan ayar, don Allah akwai wanda ya isa ya ce Bukhari ba gaskiya ba ne? To ran nan akwai Sahih Bukhari, akwai Muslim, akwai Sunan Abi Dauda, akwai Nasa'i. A wurin malamai aka samu, su ne khalifofin Annabi akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya hamilu hazal ilma min kulli khalafin uduluhu yanfauna anu, yana cewa tawilal galin wanti halal mubtilin wa tawilal jahin. Yana cewa ya hamilu hazal ilma min kulli khalafin udulu yarfauna anu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Wannan ilimi da na zo da shi daga kowace al'umma da ta zo daga baya, adilan cikinta Allah ke bawa amanan dakon ilimi. Suna kore masa canja, yuharrifuna kalima an mawadi'ihi, canjawa na masu guluwi, masu wuce iyaka, da kuma kirkiran ƙarya ko fitar da wata hanya da ba daidai ba daga maƙaryata, almubtiluna kenan. Wa ta'wilal jahilin, ko kuma ta'wilin jahilai, tunda sunan su malamai, wurin su aka samu. Sannan a ran nan din babu almazaibul arba'a ran da Qur'anin ya ce al-yawma akmaltu, ko akwai? Amma dole daga baya haka suka zo suka samu. Ina suka samu asali? Dalili, al'ummar da Annabi ya rena, ‘yan uwa, dafa duka aka yi mata. Ma'ana ga Annabi, ai malamin wani, malamin kira, malamin hadisi za a yi ne? Kai yanzu in ka ga Annabi, ko wurin babanka za ka karɓa ne, ba wurin Annabi za ka je karɓa kai tsaye ba. Annabi har ya bar duniya ko makarantar yara babu ba, ko makarantar allo na yara babu. Ga Annabi, wa zai buɗe makaranta? Ai daga kai har ɗan naka almajiran manzon Allah ne. Kamo hannunsa ku zo gaba Annabi ku karɓa. Har Annabi ya bar duniya makaranta daidai da za a tsare yara a biya musu Qur'ani babu. Saboda ga Annabi ake maganin buɗe makaranta?
Yau ba mu da makarantar ne? Kuma sai zama al-yawma akmaltu lakum dinakum bai shigar da makaranta ba, shikenan a sallabi yara kowa je ta gare garensa. Ƴan uwa, ku duba mun wannan fa, kar a riƙa rena muku hankali. Gara mu zama wayayyun musulmi. Ana ji da kyau? Sannan ran da annabi makarantar yara ba a fara shi sai zamanin Sayyidina Umaru. Abubakar har ya rasu ba a gina ba a yi makarantar yara ba. Sai zamanin Sayyidina Umaru ne sannan aka Umaru ya fara buɗe makarantar allo na yara. Aka tare yaran gari, aka naɗa musu malami, shi ya fara ba da hutun Alhamis da Juma'a, Umarul Khattab. Suna cewa wata rana ya dawo daga tafiya, malamin yara yi wa yara kwalle, aka je aka tari sarkin musulmi. Aka ce yau yaushe aka tafi? Ce daga yau na ba da hutun Alhamis da Juma'a. Kaga har yau har muke yi. Gobe Asabar sai a koma makaranta. Aka dace ma yau Juma'a ne ko? Ana ji ko? To, sai ya zama yadda annabi ya kammala ya koyar da sahabbai, almajiransu tabi'ai da suka zo ba za su kai sahabban ba, ko za su kai su? Sai kowa na ɗaukar inda ya fi ƙwarewa. Malaman ko a sahabban ma kowa akwai fannin da ya fi ƙwarewa. Akwai wanda annabi ya nuna ce wayannan sun fi ƙwarewa a Qur'ani. Kuzul Qur'ana min arba'atin, min ibni Ummi Abdin wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Sabit wa Salim maula Abi Huzaifa. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari. Ku karɓi Qur'ani, duk sahabbai na malaman Qur'ani, amma ba kaman guda hudun nan. Ku karɓi Qur'ani wajen Abdullahi dan Mas'ud, shine Ibn Ummi Abdi, Ubay ibn Ka'ab, Salim maula Abi Huzaifa da Zaid ibn Sabit. Ana ganewa? Sannan hadisi kan kaji kowa, kaji Abu Huraira, kaji Anas ibn Malik, kaji Ibn Aisha, kaji Abu Sa'id al-Khudri, kaji Jabir dan Abdullahi al-Ansari, kaji Abdullahi dan Umar, kaji Abdullahi dan Amr dan As, kaji Ibn Abbas. Haka ne? Wanda na lissafa: Abu Huraira, Ibn Aisha, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir ibn Abdullah, Abdullahi dan Amr As. Wayannan su ake kira al-muksiruna fil hadis, wayanda suka yi riwaya fiye da hadisi 1000 kenan, wanda duk ba su bari riwaya su bata kai hadisi 1000 ba a sahabbai. Sannan da ka zo maganan fiqihu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wani hadisi na Imam Tirmidhi: arhamu ummati bi ummati Abubakar, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa asdaquha haya'an Uthman, wa aqdahum Ali, wa a'lamu bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal, wa afraduhum Zaid. A wata riwaya na cewa ma qalatil gabra'u wa ma zalil khadra'u asdaqa lahjati min Abi Zarr. Yana cewa wanda yafi kowa jin kan al'umma ta babu kamar Abubakar, wanda yafi kowa tsanani ko ai gaskiya ko a mutu ba kamar Umarul Khattab, wanda yafi gaskiya kowa kunya saboda tsaban kunyansa har mala'iku na jin kunyansa ba kamar Usman, wanda yafi kowa iya hukunci, in an kawo hukunci yanzu nan yadda ba sai ya duba ba, ba sai ya yi shawara ba, ba kamar Ali ibn Abi Talib, wanda yafi kowa iya ƙira'an Alƙur'ani, ba fassara ba, iya ƙira'a, ba kamar Ubay ibn Ka'ab, wanda yafi kowa sanin halal da haram ba kamar Mu'azu dan Jabal, wanda yafi kowa iya rabon gado ba kamar Zaid dan Sabit. Yace ƙasa ba taɓa rumfa ma wani bawa bayan annabawa ba, wato ƙasa ba taɓa ɗaukan wani bawa bayan annabawa ba, saboda ba taɓa rumfa ma wani bawa ba mai gaskiyan harshe kaman Abu Zarrin Algifari. Yace saboda gaskiyansa ma zai rayu shi kaɗai ya mutu shi kaɗai. Kuma haka aka yi ƙarshen rayuwarsa, Rabaza ya koma wani ƙauye cikin daji, can ya je ya rasu radiyallahu anhu. Dan kafin ya rasu ma, da ya je ƙauyen ya samu kama a ce dakaci ko mai littafi, ƙaramin wakilin sarkin musulmi da ke garin, wani bawa ne baƙi, ba bawa ne, shi ke karɓar harajin garin, shi ne da administrative officer a garin. Aka zo sallah, ya ce: "Taqaddam ya Abazar, taqaddam ya sahiba Rasulillah, Bismillah Abu Zarr, bismillah sai manzo ce a'a, ai kai zaka ja musalla. Yace me yasa? Yace annabi ya gaya mun dan ya san wutar zan faɗo hannunka. Ya ce mun isma waqi wa in ta'ammara alayka abdun habashi. Ka ji ka bi Abu Zarrin, ko da ba wa dan habashi ya zama sarki akan ka, da bai san zaka zama sarki akan kaina ba, ba zai ja kunne na ba. Zaka sallar ma kai zaka ja. Radiyallahu anhu. Ran da zai rasu ya ce wa matarsa a ɗaura abinci. Na mene? Ya ce wai na zaman makoki. A ɗaura abinci na baƙin da su masa jana'iza suna hanya. Ba kowa ce ni na ce miki suna tafe, ya kai ka sani? Ya ce annabi ya dube mu ni da ƴan uwana mu mutum takwas. Ya ce akwai ɗayan cikin ku zai mutu a daji inda ba kowa, yana mutuwa waɗansu jama'a musulmai ya zo su shaida jana'izarsa. Ya ce duk na biyu sun mutu a gari duka, saura ni kaɗai gani a daji. Ni ne ki ɗaura abinci ba ki da asara. Za su zo kuma in sun zo bani da rai lokacin da su iso, ki ce ina gaishe su. Ki ce kuma Abu Zarin ya ce lallai bai yadda ku bar nan ba sai kun ci abincin nan. Kaga ya tashi ma daga abincin makoki ya zama abincin walima. Allah ya karɓi bawansa Abu Zarrin. Ana ganewa ƴan uwa? Haka aka ɗaura abincin nan, Abu Zarrin yana cikawa sai ga Abdullahi ɗan Mas'ud da mahaya sun fito umra. Suna zuwa sai ‘yarsa ta sa hannu take tare su, ku tsaya ku tsaya ga ɗan uwanku na Abu Zarrin Allah ya karɓe shi. Suka tausaya dan Ibn Mas'ud ai abokin tun suna Makka tare suke. Tun zaman Makka, tun ana wahala. Sannan ya ce ga gawansa nan suka wanke suka shirya suka masa janaza. Ya ce to ya ce a gaishe ku, bayan gaisuwa kuma ga abinci. Zaka duk inda wani ya ce maka ina abincin makoki ka ce gashi. In ya ce ina ne ka ce kowa makaranta ga abincin makoki. Marigayin ne ma ce a ɗora. Eh, saboda tabbaci za a zo a ci. Dan dai kai tunda ba ƙasar Hausa ba ne ba za a kira shi na makoki ba. Ina ce dai wai mu zo mu shirya marigayi mu kintsa shi a fito wanda abincin mu ci shine abincin makoki ko? To gashi a sunna. In ya ce maka ina abinci ka ce ran da Jafaru dan Abi Talibin yayi shahada a Muta, ana ji yan uwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan dan uwansa Jafar. Bai ma gaya wa matan Jafar cewa Jafar ya cika ba. Ana ji? Daga shigowa ta ga yana kwalla ta ce ya Rasulullahi wallahi na san ƙwallon kan nan na mene. Allah ya karɓi mijina. Sai ya ce mata kawo min ƴaƴan dan uwana. Sai aka kawo masa Abdullahi dan Jafar da Muhammad da Aun, ya shafa kawunansu. Ya ce a nemi wanzami ya rage musu suma, su masu ta yi yawa. Har yana cewa shi Muhammad ya fi kama da baffana Abu Talib. Shi kuma Abdullahi ya fi kama da babansa, ya fi kama da ni kenan. Dan ashbata khalqi wa khuluqi ya Ja'far. Wa shaba abhan nasi fakhrun musannadu. Ana ji yawa? Da ya fito sai ya ce me? Isna'u ta'aman li ali Ja'far. Ku shirya abinci ku kai wa iyalan Ja'far saboda rasuwan da aka musu. To yan uwa, wannan ya nuna mana wato a sha'anin addini duk wannan abubuwa suna da asali, cewa duk wanda ka yadda ya raba ka da masu ba da zikirin Allah ya ce ka rabu da su ‘yan bid'a ne, an jima zai ce ka rabu da Imamu na Maliku, shi ma ya yi ƙari a addini. In ka karɓi na Maliku ka dawo ka tsaro kitabu wa sunna, to yana tafi zai ce sunnan ma ƙarya ne ba a rawace ta ba, mu koma Qur'ani zalla Qur'ani. To in Allah so ka dawo Qur'anin ma zai zo ce maka ina wayanda suka rawaito Qur'ani ina ingancin su, in Qur'ani masu ne su masu mai ne. Shikenan addini ya rushe. Me ya kai ka wannan? Karɓan wa'azin na farko na barin zikiri. Daman duk wanda ya ba da bawa zikiri, wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma. Shi ya gadar ma da makanta. Ba da baya ga barin zikiri. Da bai samu raba ka da zikiri ba, da ba kai ga haka ba. Da ba kai ga raba ka da Imam Malik a ce yayi kayi wa ya aike shi bayan ga Annabi ya koyar. Sai a ce su Bukharin ma wa ya aike su, sun yi zamani da Annabi ina suka rawaito. To sai a shigo kan Qur'anin zalla, shi kuma Qur'anin kuma ya fassara kansa ya ba mu duk abin da muke buƙata, ba sunna ba zai yi ba. Kaga shikenan an ruguza addini. Da haka tun na farkon kar a ba da dama Iyaka dai a zauna musulmi, kaman kira abin da nake so in kira ƴan uwa kai gaba ɗaya shine a yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu daina kafirta. Masu kafirta musulmi sun san kansu, ba duk musulmi ke kafirta juna ba. Masu kafirta musulmi su daina, su nema mana zaman lafiya, su riƙe fahimtar su, ba dole sai sun karɓi fahimtar wani ba. In wani ya ce shi bai yadda zai karɓi koyarwar mazhaba ba, kitabu suna tsaye ya riƙe. In ya samu wani mai jin wa'azi sai masa wa'azi ya karɓa ba tare da ya tsine wa kowa ko ya la'anci ko ya kafirta wani ba. Qur'anin da bai la'anci arnan Makka bai musu wa'azi har suka karɓa. Kai dan me sai ka zazzagi iyayen mu sannan kake tsammani za mu karɓa? Muna musulmai, da mu da arnan Makka kan wafi muni ne. To Qur'anin da bai la'anci arnan Makka ba ya musu wa'azi ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana suka karɓa, dan me kai kake tsoro, kake ganin in ba ka mana ashar ba ba za mu karɓa ba? Tsoron wanne kake jin tsoro? Ko baka da fasahan wa'azin ne? Ko abin faɗan ya ƙare ne ya koma faɗa? In har ka yarda da kanka, ka mana wa'azin mana da hikima har mu gane cewa abin da muke ba kyau mu daina. Ka fahimtar da mu zikiri ba kyau, ka gaya mana su Abuja ne zakirai ne, shi yasa mu ma muka zama mushrikai. Tunda ai mushriki ya kamata ya kamata mushriki ko in dai muna zikiri mu mushrikai ne, ai kamata a ce su Abuja ne ma zakirai ne kenan. An yi ƙoƙari ne a raba su da shirka su daina zikiri. Kaga ai hankali ba zai kama wannan bayan uwa. Da Allah mu da hayyacin mu, Allah ya haɗa kan musulmi da musulmi da musulmi. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma haɗin kan musulmi abu ne mai kyau, amma dole sai masu kafirta juna, masu kafirta musulmi su daina, su dawo shinge inda suka bari, su zo mu zauna mu haɗa kai. Wannan abu ne mai kyau. Ya kamata a ce lema ɗaya ne ta lulluɓe musulmi duk inda suke, yadda abokan zaman kuna ganin lema ɗaya ta lulluɓe su, komai za su yi magana da yawu ɗaya. To haka ya kamata musulmi. Sabanin bai kamata kai kafirta ba, amma su masu kafirtawan ne za ga mu su daina kafirtawa. Mu dama ba mu mai da kafirtawa da kafirtawa ba, an hana mu kafirtawa. Abinda aka ce mana, wanda ya ce mana kafiri, mu mu kame baki, mu bari kalmar in ta koma kansa a lahira a gani wane ne kafiri. Qul Allahumma fatir as-samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika bima kanu fihi yakhtalifun. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي علا بعزته فوق البريات ورفع بقدرته السماوات وزينها بالنجوم المنيرات ووضع الأرض وزينها بالنبات وأرساها بالرواسي الشامخات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنفع عند الممات. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات وأداء الأمانات، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله المنتخبين السادات وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات، وسلم عليه وعليهن تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم المنان، وأحذركم من الدنيا إذ ليس لها أمان، بل هي دار بلاء وامتحان، فرحها وسرورها لا يدومان، عزها وملكها عن صاحبهما مسلوبان، أيامها ولياليها هموم وأحزان. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمائكم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.